Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so in yi bayani ne akan yadda ake rajista da tsarin Ja Lifestyle da kuma yadda mutum zai yi rajista da EHA cikin sauƙi da kuma yadda mutum zai yi verifying na email ɗin shi. Wannan shine bidiyon da mutane suke so su ɗan samu ƙarin haske a kan shi, da kuma yadda mutum zai shiga EHA ɗin ya zaɓi tallan shi da sauransu har ya fara kallon advert. Saboda muna samun baƙin mutane har yanzu. Allah ya datar da mu. A tsarin Ja Lifestyle yanzu farko kenan in an baka link ka danna, ga fuskan da zai buɗe maka yanzu. To wannan bai danna link ɗin kowa ba. Ai ga tsarurruka nan, na farko, na biyu, na uku. Na uku shine zai sa sunan wanda ya gayyato shi. Kamar yanzu wannan rajista zai yi, sunan shi Shehu. Misali ko sunan baban shi sai a sa space Abubakar. Username ɗin shi sai ya haɗa ma kanshi B Zamani. Gashi username ɗin shi kenan, kamar nickname B Zamani. Sponsor waye ya gayyato shi? Bangis ya gayyato shi ko? Username ɗina kenan. Sai ya saka email ɗin shi. Gashi B. Gashi ko? Wannan shine email ɗin shi. To sai mu sake confirm email, sai mu sa shi a nan wurin. Kamar yadda kuke gani. Wannan yadda ake rajista ne. Ya zaɓi country, ƙasan shi, ɗan wace ƙasa ne, Nigeria ne ko ina ne, sai ka zaɓa, sai ka sa. Sai number wayan shi kamar haka. Gashi number wayan shi. Sai shekarun haihuwan shi. Gashi kamar haka. Yauwa. Yanzu bayan ka sa sai password nashi da yake so ya kasance tare da shi. Kowa sai ya sa ra'ayin shi password. Dole password sai ya kai 6 zuwa sama. Yanzu bayan ya sa password sai wannan gurin. Gashi nan ya yi accepting kowane daga cikin su term and condition ɗin nan, privacy. Gashi kamar yadda kuke gani yanzu. Sai abu na gaba da za mu nuna yanzu. Komai kun ga mun yi rajista ko? Rajista shine na farko, sai ka zo ka yi clicking wannan gurin. Sign up. Gashi in wayan ka ce ka yi saving. Yanzu gashi mun riga mun ƙara rajista. Zai zo da kai nan ka sa username da password wanda muka yi creating. Gashi password, username ɗin shi mun san B da yake small letter ce, B Zamani. Gashi sai mu zo nan kamar yadda kuke gani mu saka password namu kamar yadda kuke gani ko? Mai faru? Register. Sai yanzu ina so mutane su kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe domin su ga yadda za a yi rajista da EHA da yadda za mu verify wannan email da muka sa. Eh, saboda in akwai baƙi in dai ka tura musu wannan bidiyo ina ga ba za ka wahala ba. Yanzu sai mu danna login tunda mun ƙara rajista, ɗazu rajista muka, yanzu kuma wannan za mu shiga. Sai mu danna login. Kamar yadda kuke gani zai yi wannan sashin da yake yi yana cikin browser ka saboda tsaro. Gashi idan ya buɗe dama zai zo da kai nan wurin. Kamar ya nuna maka newsletter wadda ta faru kamun ka yi rajista. Gashi yanzu sai mu je ƙasa. Duk ya nuno ma wannan, ko da kai baƙo ne kar ka manta nan za ka danna in ka zo ƙasa "I have read the message". Bayan ka danna zai buɗe maka account ɗinka kamar yadda kuke gani. Ka ga sunanka Shehu Abubakar, yanzu ka yi rajista. Idan kana so kai ma ka yi inviting ko nan gaba, ga link ɗinka nan da za ka kwafa ka tura ma wani. Kawai sai ka taɓa wannan alaman kamar yadda kuke gani kamar haka. Kana taɓa sai ka danna OK. Shikenan yanzu ka yi kwafi link ɗinka. In ka ga dama sai ka je ka tura wa wani. WhatsApp ne, Facebook ne, Telegram ne, Instagram ne, ya yi rajista a ƙasanka. Yanzu kamar yadda muke gani bayan ka rajista an baka current potential income. Dama an daina ba da wannan, an daina ba da wannan. Wannan duk abin da ya sauka kamar naka ne shine za ka cire. To yanzu mun riga mun yi rajista amma wannan ku sani ɗan free ne, ba verification zai yi ba. Free ne wannan. To yanzu gashi. Ga account ɗin shi, "Your account is not verified." Gashi nan an rubuta a nan. "Your account is not verified." Free yake so ya yi rajista ko? Ɗan Bello Badin kenan ko? To ga rajista gurin da zai yi rajista da EHA. Ga guri nan. Ko? To yanzu muna so mu yi verifying email ɗinmu kamun mu je mu yi rajista da EHA. Verifying na email ɗinmu. Bari ku ga ga email ɗinmu nan. Kowa ya kiyaye overview, my team, personal details ɗin nan.
Za mu danna personal details domin mu ga email ɗinmu. Muna so mu yi verifying ɗin shi a tabbatar da shi. Kun ga ga email ɗinmu ko? Ga shi nan. Shi ne email ɗin. To yanzu muna so mu yi verifying ɗin email ɗinmu. To, afuwan, ga wani ɗan mistake. Number ka inda ba ga shi nan. Number wayanka ka cire wannan zero na farko. Muna tare? Ka cire wannan zero na farko, sai ka sa +234. Eh, zan yi wannan daga baya saboda kada mu ɗau lokaci muna abun. Kamar yadda kuke gani yanzu. Sai ka yi log out, kana so ka yi verifying email ɗinka. Muna so kowa ya san ga yadda ake verifying na email. Yanzu gashi zan yi log out kamar yadda kuke gani. Bayan na fito gaba ɗaya, yanzu zan sake komawa domin in yi login. Za ku ga abin da zai ce min. Kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi wannan zan saka shi. Gashi ɗazu muka yi register ko? To yanzu gashi muna so mu shiga, zai ce muyi verifying email ɗinmu. Kun gani? Ba a yi verifying email ba, amma gashi nan ya ce "Verifying your email address". Sai ka zo nan ƙasa ka saka email ɗinka kamar yadda kuke gani. Yanzu sai mu saka email ɗin namu. Gashi mun sa email ɗinmu. Kana sa email ɗinka kamar yadda kuke gani, in ya hau sai ka danna wannan alaman da kuke gani kamar haka. Fatan mun gani ko? To sai mu taɓa shi verifying. Kana taɓa wannan verifying ɗin, za su tura maka saƙo ta email ɗinka. Kowa ya fahimci wannan. To yanzu gashi an ce an tura maka saƙo ta wannan email ɗin. Yanzu sai mu je cikin email ɗin namu domin mu tabbatar saƙo ya shigo. Yanzu gashi, ku duba a sama, kun gani? Gashi nan saƙon ya shigo ko? Sai mu daɓa. Ka je cikin email ɗinka, ina son mutane su gane. Email. Kun ga email ɗin? Duk wanda ya kalla da kyau zai ga ga alama na nuna shine email ɗin ko? Sai mu je cikin email ɗin. Kun gani, gashi sun turo saƙo, ai Ja Lifestyle ne, gashi nan. Saƙon ya shigo. Gashi nan in ka karanta, gashi nan sun ce maka "Please click here to verify your email." Gashi nan, "Please click here to verify your email address." Sai mu taɓa wannan wurin. Gashi nan mun taɓa shi, shikenan zai zo da kai nan. Shine fa yadda ake verify na email. Yanzu da mun taɓa shi gashi. Mun riga mun yi verify email ɗinmu, zai ɗan yi searching saboda network yanzu. In ɗan sa stop. Kun ga ya zo da mu nan saboda verify na email ne muke yi. Yanzu nan kawai zai buɗe maka ya ce ka sa username da password. Kana sawa zai wuce daga cikin account ɗinka. Wannan shine yadda ake verifying na email. Allah ya ƙara mana fahimta baki ɗaya. Wannan kenan. Ya zo da mu ya ce mu saka username ɗinmu, mu saka password namu. Kana sa su zai wuce da kai kamar yadda kuke gani yanzu. Za mu saka. Eh, ko kuma yanzu kamar dan ba ta nan muke ba ko? Kun ga ta gefen da muke nan, nan ne ya ce mu saka ko? To sun tura mana kuma mun je mun danna. Yanzu nan wurin da nake kawai sai in ɗan jawo, in sa hannuna nan wurin in ɗan jawo ƙasa. In yi refresh, kawai zai wuce da ni cikin account ɗina. Kun gani kamar yanzu haka. Kun ga ga alama nan ko? Gashi na jawo. Ku duba wannan fuskan da kuke gani. Gashi na jawo. Kun ga ga refresh nan ya bayyana a sama ko? In dai mutane sun kula. To ina danna wannan na jawo yayi refresh ɗin da yake, kun gani? Shi kenan zai kawo ni cikin account saboda na yi verify email. To yanzu ko na fita na dawo ba zai sake ce min in yi verify email ba. Wannan shine yadda ake verify email. Register da EHA ga guri nan ko? Eh, in kuma ba ɗan Bello ba din ba ne, sai ya fara yin verification sannan ya register da EHA. To yanzu register da EHA nan ake yi. Ba wai ka je ka ɗauki link ɗinka na can EHA ka ba wani ba. Sai mu danna click here. Bayan ka danna, kawai abin da ake buƙata username ɗinka da password na Jaa Lifestyle, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ka sa username, ka sa password. Yanzu sai mu taɓa, sai mu sa username ɗinmu. Gashi B zamani ko? Eh, sai mu saka. Shine username ɗinmu, sai mu sa password namu. Gashi. To bayan ka sa username da password ko komai yayi daidai, sai ka danna wannan alaman da kake gani, submit. Saboda network. Yanzu ba kowa zai je ya wuce kai tsaye ba. Amma muna so mu ɗan nuna yadda ake register da EHA. Kamar yadda kuke gani, idan ka sa username da password ya zo da kai nan, ka danna register. Kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira yanzu. Yanzu bayan ka danna, ka sa username da password, ka zo ka zaɓi gender kamar yadda kuke gani dai yanzu gashi. In ya zo da kai nan, tunda wannan dama ɗan free ne ko? Kun ga in ya ce za ka biya, ga guri nan, wannan alaman da kuke gani.
Ya nuna maka €10, ya nuna maka continue in za ka biya, in ba za ka biya ba ɗan free ne, gashi nan zero. Muna gani ko? To yanzu mu free muka zo muyi, sai mu taɓa wannan alaman continue na ƙasa. A gani, sai ka ƙara danna wannan continue da muke gani na ƙasa, gashi, sai mu danna continue. Kana taɓawa zai ce ka zaɓi tallan da kake so ana nuna maka domin a biya ka. Ga su. Wannan dai su ne marasa kyau guda biyar wanda na sha faɗa a haka. To kamar yadda kuke gani yanzu, rajista da EHA kenan. Yanzu sai ka zaɓi wannan tallan in ka ga dama gabaki ɗaya in kana so. Ko kamar yadda muke gani, za ka kalli tallan ne a biya ka. Saboda ɗan farawa suna gani, alhamdulillah. To yanzu da yake ina ɗan gaggawa haka, yanzu dai na ɗan zaɓi aƙalla waɗannan. Me shi in ya zo zai tsara wanda yake so. Sai mu danna submit. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna submit sai ka taɓa wannan dashboard. Go to dashboard. Kun gani? Sai ka fara kallon talla, gashi yanzu kamar yadda kuke gani ko? Gashi yanzu. Wannan shine yadda ake rajista da EHA ga masu son su san yadda ake rajista da EHA. Amma wani ne ya tambaye ka, ga bidiyo. In kuma rajista da Jaa Lifestyle ne, akwai bidiyo cikin wannan channel wanda za ka iya zuwa ka bincika cikin Shagari TV domin ka ga bidiyo yadda ake rajista, akwai shi. Yanzu sai mu ɗan tsaya mu kalli wannan tallan mu gani. Ɗan advert yanzu. Gashi. Wannan ɗan free ne, Bello Badin, ba lallai ne ya gani ba, kuma lallai ne yana iya ya gani, amma ba irin ƙila normal 0.04 ba. To wannan dai shine yadda ake rajista da EHA. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya sa mutane su fahimci yadda ake rajistan cikin sauƙi. Abun baya da wuya gaskiya. Kun ga nashi 0.01 saboda ɗan free ne kamar yadda kuke gani. Ina so in nuna wurin ne. Gashi. Gashi nan 0.01 kuma yanzu ya yi rajista. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Jaa Lifestylers.